أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Barkanmu da maulidin rahma da alfarma da daraja da ɗaukaka. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin nufi a ciki shine nuna farin ciki da kuma girmama ƙimar wannan ni'ima da Allah ya yi ma musulmi da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka musulmi managarta suna haɗuwa a wurare daban-daban a duniya, suna tattauna kan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ni'imomi da Allah ya yi ma al'umma, tare da bayyana wato sifofin shi da ɗabi'un shi da halayen shi, wayanda mu duk a matsayinmu na musulmi an neme mu da wato mu kwatanta su ta hanyar bin shi alaihi salatu wassalam da su. To shi maulidi dai yana daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya sanya su a jerin abin da aka ba da izini yi, wato yana daga cikin mubahatu a cikin addinin musulunci. Sai dai in an yi la'akari da kasancewar yin maulidi wato lamari ne na nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita soyayyar Annabi kuwa farilla ce akan musulmi, kamar son Allah. Mumini a rayuwar shi ba abin da ya fi soyuwa gare shi sai Allah, wato ba abin da ya fi Allah soyuwa gare shi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a jerin annabawa da duk wasu bayin Allah wa'anda an faralta a kanmu mu so su, to ba wanda son mu gare shi zai kai son mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka akwai mahbub, akwai ahabbu. Mahbubu duk abin da Allah yana so, wato ya kamata musulmi ya so, balle ma bayansa manzanni da annabawa. To amma abin da ya fi soyuwa a ciki duka ga musulmi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda cikin duk ababen da ake musu bauta, Allah shine mafi soyuwa ga muminai. Ubangiji yana cewa ga waɗanda suke bauta ma gunki, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son gumakansu kamar yadda ake son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Muminai kuwa sun fi su, wato sun fi son Allah ga duk wani abu daban. Arifai bayan Allah masana waɗanda sun san Ubangiji, sun san sifofinsa, sun san sunayensa, sun san kuma abubuwan da yake so da abubuwan da baya so, sun tsaya akan ya kamata musulmi ya zaɓi Allah da manzonsa akan duk wani abu da ake so a duniya, ya zaɓi son Allah da son Annabi akan wato son zuciyarsa da son ranshi da duk wani abu da yake kaɗa hankali ko yana jan hankali. Ya zamana Allah da manzonsa su ne mafi soyuwa a gare shi, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan shi ya faɗa a cikin hadisin nan na Sayyidina Anas wanda Bukhari ya ruwaito shi, yana cewa: ذاق حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
ومن يحب المرء لا يحبه إلا لله، ومن يكره أن يقذف في النار، ومن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Lalle ya ɗanɗana wato zaƙin imani, ya ji daɗin imani mutumin da Allah da manzonsa su ne sun zama abu mafi so gare shi. Idan Allah da manzonsa ma su ne mafiya so a gare ka, to lalle ka ji daɗin imani, ka ɗanɗana shi. Hakanan kuma mutumin da ya fifita sonsa ga mumini ɗan uwansa akan duk wani abu daban ban da Allah da annabi, hakika mutumin nan ya ji daɗin imani. Abu na uku shine mutumin da wato yana son musulunci, yana son wannan addini, wato baya son wato ya fita daga wannan addini kamar yadda baya so a jefa shi cikin wuta. Saboda mai? Saboda Allah shi ne mahaliccinka wanda yake ka bauta mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda aka aiko da wannan addini da wannan saƙo, ya ce maka ga yadda za ka bi, yadda za ka bauta wa Allah. Sannan kuma mumini shine abokinka a cikin wannan tahiya mai girma a rayuwarka ta duniya kuma duk inda kake. Sai kuma abu na fudu, manhaja wato tafarki wanda kake tahiya a ciki shine musulunci. Idan ka kasance kana son Allah, kana son annabi, kana son muminai, kana son kuma musulunci, hakika ka ji wato daɗin imani, ka ji wato ka samu daɗin imani. Ma'ana dai imani ya tabbata a zuciyarka yanda ba za ka firgita ba, wato ba za ka yi fargaba ba a duniya da lahira. Ba abin da zai zo ya ture ka daga wannan ƙa'ida na imani tabbatacciya da ka kasance a kanta, wadda ka kasance a kanta. To, son annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yana da muhimmanci. Annabi yana da haƙƙi a kanmu, haƙƙi a kanmu. Haƙƙin da yake kanmu farko mu sani, wato wajibi ne mutum ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, imani na cewa shi ne manzon Allah na ƙarshe wanda Allah aiko shi gare ka. Za ka yi imani da shi yadda wannan imani babu wani shakku ya shiga a ciki. Yana daga cikin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaso wannan addini da ya zo da shi, yadda kuma ba za ka wuce gaban shi wajen wato shar'anta wasu hukunce-hukunce ba. Duk wata bid'a wuce gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda haka duk wata bid'a za ka barta, ba wani abu da za ka fifita shi ko kuma ka aikata shi gabanin abin da shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da wato hukunce-hukunce. Ma'ana dai baya halatta gare ka ka faɗi wani abu na addini sai abin da ka ga takun annabi yana gabanka kana bin sa. Ubangiji yana ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku gabata, wato gabatar da wani abu gabanin annabi da manzon Allah da manzonsa ba su faɗa ba. Wani hukunci kada ka yi gaggawa ka faɗe shi tun Allah da manzonsa ba su faɗa ba. Kuma ka ji tsoro wajen ba da fatawa, wajen yin hukunci. Allah yana jin duk abin da kake yi, yana sane duk abin da ka kasance a ciki. Sannan kuma yana daga cikin son annabi sallallahu alaihi wasallama girmamawa. Ka girmama shi yadda ya kamata. Domin rashin girmama annabi sallallahu alaihi wasallama Yana daga cikin ababen ridda, abubuwan da za su fidda mutum daga addinin musulunci. Sa'an nan kuma wato binsa kan duk abin da ya faɗa. Bin annabi wajibi ne. Allah yana cewa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku bi Allah, ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma rashin bin hukuncin annabi abu ne wanda yakan fidda mutum daga addini. Ubangiji yana ce fala wa rabbika la yu'minu, rantsuwa da Ubangiji, da zatin Ubangijinka, imanin su baya inganta. Su muminai masu da'awar cewa sun yi imani, to imanin su baya inganta hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imanin su baya inganta sai idan sun yarda sun naɗa ka kai ne mai yin hukunci a tsakanin su cikin duk abin da suke yi. Kuma duk lokacin da ka zartar da wani hukunci ba za su ji wani abu a zukatansu na rashin yarda ko kokonto ko kuma jin nauyi da ɓacin rai a kansa ba, kuma su sallama maka sallamawa. Sa'an nan imani ya inganta. Yana daga cikin abubuwa da za a ɗauka sharaɗi ne na imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, girmama sunnarsa, girmama alayensa, girmama sahabansa, girmama duk wani abu wanda ya zo daga gare shi. Wani abu wanda kaji annabi ya faɗa ko annabi ya aikata ko annabi ya so ko kuma ya tabbatar da wani a kansa, to kada ka ji a ranka wani abu na kokonto, ka rungume shi, ka riƙe shi sosai, ka yi aiki da shi. To yin maulidi, da yawa mutane sun ɗauka za a yi maulidi ana wata bid'a. Ko kaɗan. Bid'a dai ka yi abin da ba shi da hikima ba kuma Allah bai shar'anta shi ba. Amma son annabi wanda yake shine annabin rahma abu ne wajibi a kanmu. Ubangiji yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ubangiji yana cewa manzon sa sallallahu alaihi wasallam ka ce musu qul, ka ce musu bi fadlillahi, da falal Allah, wa bi rahmatihi, da kuma rahamar Allah, ya kamata su yi farin ciki. Wato mutum musulmi kullum in ran shi ya ɓaci mai tuna da falalar Allah da kuma rahmarsa. Falala ta Allah tabaraka fuskoki da yawa, amma mafi muhimmanci a ciki falala ta addini. Rahamomin Allah suna da yawa, amma kuma mafi girma a cikinsu zuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zuwan annabi ba ta zama rahama gare mu mu musulmi kurum ba, a'a, har waɗanda ba musulmi ba Allah mai yake musu? Ya ce qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Wannan aya ta zo ne akan Ahlul kitabi. Allah ya aiko musu da annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yana bayyana musu da yawa daga cikin abubuwan da suke ɓoɓɓoyewa da kuma abubuwan da suke jujjuyewa da abubuwan da suke canzawa. Manzo Allah ya zo musu a halin kasancewarsa haske, shi zatinsa haske ne daga Allah ya zo, kuma ya zo musu da littafi mabayyani, shi ne Alƙur'ani, wanda ya ƙunshi abin da Attaura da Linjila da Zabura suka ƙunsa na gaskiya, yana bayyana. Saboda haka musulmi yana imani da Alƙur'ani, yana imani da Linjila, yana imani da Attaura, yana imani da Zabura ta Sayyidina Dawud alaihi salam. Ubangiji yana ce qad ja'akum, haƙiƙa ya zai kai muku ko kuma ya zo muku, nurun, haske mai kankare duhu, gaskiya mai kankare ƙarya, shiriya wadda take kankare abin nan bata. Qad ja'akum nurun Wa kitabun mubinun, da kuma littafi mai bayyana lamarin Allah gabaki ɗaya. Lamarin Allah ya shafi ƙuduri, aƙida. Lamarin Allah ya shafi ibada, sallah, azumi, zakka, hajji, har mu'amala, cinikayya, auratayya, duk dai wani abu wanda yake zama kulli tsakanin mutum da mutum. To hukuncin Allah yana nan a ciki, kuma Allah Ubangiji ya shar'anta wa musulmi abinda ya shar'anta shi ga sauran annabawa da manzanni. Yana cewa shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Kabura maqtan 'ala al-mushrikina ma tad'uhum, kabura ma tad'uhum ilayhi. Ma'ana dai anan Allah shar'anta muku addinin da ya shar'anta ma sauran annabawa, Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa da dai sauran annabawa da Allah ya aiko su gabanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai Alqur'ani ya ƙunshi irin wannan shari'a wadda aka shar'anta ma waɗannan annabawa da suka gabata. To wannan littafi Alqur'ani yana bayyana waɗannan abubuwa duka waɗanda sun shafi tsarin rayuwarmu a nan duniya. Hakanan kuma Alƙur'ani ya bayyana mana tsarin rayuwarmu ta lahira. Duk abin da zai faru idan mutum ya mutu, ya musulmi za su yi da shi idan ya koma kabarinsa, mai zai tarar a can, idan kuma an tada shi mai zai tarar a can fagen taro, wato a wajen mahshari, mai zai gani, irin tambayoyi, ba da amsoshi, auna ayyuka da kuma murur da hawa kan wannan abin nan sirati da dai sauran abubuwa da za su faru a can, duk gaba kiɗansu Alƙur'ani bai bar komai ba, duk an bayyana mana. Tun daga haifuwanmu har zuwa mutuwa, har zuwa shiga gidan ƙarshe, wato aljanna. Ma abota aljanna su shiga aljanna, waɗancan kuma su shiga inda aka shirya musu. Duk dai Allah Ubangiji ya bayyana shi, bai bar komai ba, kuma Qur'ani ya kunsa. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Allah yana shiryar da wannan wato littafi mai bayyana komai da komai da annabin nan wanda yake haske ne ya zo ɗin nan, yana shiryar da wanda ya so ya yarda da shi ga duk wani abu wanda zai kawo mutum yardar Allah, ko kuma yana shiryar da su akan hanyoyin da za su kai mutum ga yardar Allah. Kuma wannan haske yana fitar da su musulmi da Ahlul kitabi gaba ɗaya, yana fitar da su daga dufan kafirci da shirka na duniya zuwa wato zuwa haske na tauhidi da sanin Ubangiji maɗaukakin sarki. Amma duk da taimakon izinin Allah. Kuma Allah da wannan annabi da kuma littafin da ya zo da shi yana shiryar da bayinsa zuwa tafarki madaidaici. Sannan jama'a, manzon Allah ya nuna ma waɗanda suna azumin ranar Litinin cewa su azumta wannan rana ba domin komai ba, domin a ran nan ne aka haife ni, ya ce a ran nan ne aka haife shi. Kuma hadisin ingantacce ne. Saboda haka babu wani batun cewa mutum in ya raya ranar haifuwar annabi ya yi laifi. Da me za ka raya wannan da ranar? Farko dai ka tuna ni'imar Allah da rahamarsa, ka gode ma Allah akan wannan ni'ima, ka gode wa Allah akan cewa ya shiryar da kai ga imani da wannan ni'ima da rungume ta da karɓa da yarda da ita. Saɓanin waɗanda Allah ya dirmiyar da su cikin shakku, ya dirmiyar da su a cikin kafirci. To kan waɗannan ni'imomi duka ana gode wa Allah. Ranar godiya kenan, shine ma'anar wato a ranar maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suna taro saboda maulidin annabi suna taruwa ne a wani Wato kamar makaranta ne ko kuma wani courses ne ana yi na lokaci-lokaci a koyarwa mutane abin da ya zama wajibi a kansu, abin da yana wato ya zama wajibi a kansu sani tarihin annabi, sifofinsa, halayensa. Kamar yadda Sitina Aisha da aka tambaye ta ya halayen annabi suka kasance, ta ce musu halayen annabi ku dubi Ƙur'ani, duk abin da ya zo cikin Ƙur'ani mai kyau to sifan annabi kenan, duk abin da ya zo cikin Ƙur'ani mummuna to Allah ya tsarkake shi da gare shi. Sannan kuma aka tambaye ta yayi na ambaton Allah, ta ce kana yazkurullah ala kulli ahyani, a duk lokuta yana ambaton Allah. Saboda haka a cikin maulidi ana koya wa mutane ire-iren waɗannan abubuwa muhimmai a cikin rayuwar musulmi. Sannan kuma a cikin maulidi ana kwatanta wa mutane sifofin sahaban annabi da muminai na farko waɗanda sun bi shi, saboda mutum ya yi koyi da su. Tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana lalle lalle bayan shi akwai abubuwa da dama za su faru. Farkon ya umarce mu da mu ji tsoron Allah, sannan kuma ya umarce mu da mu ji mu bi. Sai ya nuna mana cewa duk wanda Allah ya ba shi tsawon rai a ƙarshen zamani zai ga abubuwa da dama, wato zai ga abubuwa da dama na rashin kyau, zai ga abubuwa da dama ba su da kyau, ko kuma zai ga abubuwa da dama na saɓanunnuka a tsakanin mutane. Sai ya ce ina umarninku da ku bi sunnata da sunnar wato khalifofi na shiryayyu, ku bi abin da wayannan sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam suna kai. To dan uwa musulmi, sha'anin yin maulidi a wajen kasancewarsa wato abu ne mai kyau don mumini ba shakkun wannan. Son annabi kuwa farilla ce, idan bata tabbata ba imani bai inganta ba. A hadisi na Abu Hurairata radiyallahu anhu wanda Bukhari ya ruwaito yana cewa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Imanin ɗayanku baya inganta bayan yayi rantsuwa da zatin Allah. Imanin ku baya inganta sai in na kasance ni ne mafi soyuwa gare ku daga iyayenku da kuma ‘ya'yanku. Wannan riwayar Abu Hurairah ta Anas, riwayar Anas kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ba na kasance, wato imanin ɗayanku ba inganta sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi daga iyayen shi da ƴaƴan shi da kuma mutane duka. A wata riwaya kuwa kharij a sahihaini, wato hatta akuna ahabba ilaihi min malihi min ahlihi wa malihi, wa fi riwayatin min walidihi wa waladihi wa malihi, izuwa ƙarshe da wannan sai ajma'in. Ma'ana dai har ya kasance annabi shine mafi soyuwa gare ka. Akwai wata rana manzo